Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban san yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci.
Sa kai to cutar da suka yi mana ba ta da iyaka. Ni nan ina da ɗa sunansa Buba, na sha faɗa a masallacin nan, ya yi shurin masaki da 'yan sa kai na Biya Buki. Biya Buki ƙauye ne a cikin yankin Tsahe, Tsahe abin a cikin yankin Tsahe ne, Tsahe local government, Biya Buki. 'Yan sa kan Biya Buki su suka zo suka kama yaron nan, suka yanka shi, suka sha jinin shi. Suka ce ba su taɓa shan jinin Bafulatani mai garɗi ba irin na Buba. Buba ɗin ɗiyar uwarsa sunanta Manga, Manga ɗin babanta sunansa Sambo, da Sambo ɗin da mahaifiyata mamansu guda. Kaga ɗana ne. Da ƙarshe 'yan sa kai suka hana shi babansa, shi ne mawakilin sarkin Fulani a nan ruganmu, ya tashi ya koma Gusau. 'Yan sa kai suka hana mu zama, barayi suka hana mu zama. Duk wani Fulani ne yake cikin daji, ko dai ya ɗauki bindiga ko kuma 'yan sa kai su kashe shi. In bai ɗauki bindiga ba, barayi za su ce ɗan sa kai ne, su halaka shi. Idan ya ɗauki bindiga shikenan, in bai ɗauki bindiga ba, labudda ne an yakuna bai da ƙausai ne, ko dai 'yan sa kai su halaka. Ga gani yanzu ƙaunata uwa ɗaya uba ɗaya sunanta Balaraba. Aka kore su daga rigarsu, suka dawo bayan banki, da ƙarshe suka koma 'yan Doto. Yan rage saura 'yan saniyar ta guda tal a cikin garin 'yan Doto. Aka je aka baza, aka kame saniyar, aka yi gaba da ita. Da bala'i ya kai bala'i, da aka shiga 'yan Doton aka hito da ita, ta hito tana neman gudu, barayi suka tare ta nan, suka sa mata bindiga ga kunne, ga kunne suka sa mata bindiga. Barayi suka ce mata lallai lallai za su da ita. Allah ya taimake ta yi dubara ta faɗi, ta ce ba ta lahiya. Suka ga za ta bata wasu lokaci, Allah kuma bai nuhe shi da wahala ba, suka bata tahiyarta. Ta sha da ƙyar a hannun barayi. Amma da ta hito za ta zo Abuja wajena, 'yan sa kan jihar Katsina suka tare ta a Yankara, suka ce wannan Bafulatana ce, domin baka ce. Suka ce wannan Bafulatana ce, suka fidda ita, suka fara tafiya da ita ne su cewa za su yanka ta. Aka sake duba, aka ga wata Bakatsina, wata Bafulatana, ita Bakatsina ce, ita ma aka yi da ita. Suka zo suka ce wa'annan dai su namu ne, ku ku zauna ku, wai Hausawa ne. Yan sa kan jihar Katsina suka je, wallahi ta hito babu kuɗi, haka dai sane Allah sane ma'aiki aka samu aka bibbiya naira 10,000 10,000, sannan aka je su dawo cikin mota. Aka da na zo sai na yi jiya ta saboda tsoro da ya kama ta. Ka kalli wanda barawo ya samu bindiga ga kunne zai halakawa, ita ce kuma ta zo kuma wai ɗan saka yake neman shi, kuma yana tuhumar ta barawo ne ya ce za ta kai ma wai za ta kai ma ainihin barayi abin. To saboda haka lamarin malam, in ka fara faɗa ƙarshen ta ma zan iya yin fushi in fara zage-zage kawai, in ban magana shi yafi sauƙi. Amma bakin cikin da Bafulatani yake fuskanta wallahi ba ƙarami ba ne. Ni dai mun ƙi jinin barnan ne, shi yasa kaga na daɗe ma ban yi magana akan mutum sulhin nan ba, da kuma ainihin irin yadda na ga Mutawalla ya wahala a wajen sulhin, ba a samu nasara ba. Daga bayan malam ya fahimtar da mu da sauran jama'a, muka bin cewa to al'amarin dai la ya ta'attal alqitalu, qitalu bai zai yiwu ba kawai illa a zo a yi musalaha. Kuma alhamdulillah an fara fahimta a hankali a hankali, muna ganin insha Allah ta'ala za a samu sauƙi.
Yanzu mutanen nan da ake rigima da su, Fulanin dajin nan, mun faɗa mun ce wannan matsalar da kuke gani, abin da ya haifar da ita zalunci ne ya haifar da ita. To da mutane ba su yadda ba. Yanzu muna da hujjoji kan wannan, hujja ta fi guda 1000. Kuma wallahi ba wanda zai iya karawa da mu ya ce makawa mai, sai mun gamsar da kai ta fuskar dalili cewa wannan matsalar zalunci ne haifar da ita, zalunci ne haifar da ita. Yanzu ku je ku bincika jihar Jigawa, ai tana daga cikin jihohin da suke da ƙarancin matsalolin nan a arewa. To sai ka je ka bincika me dalilin da yasa jihar Jigawa take da ƙarancin waɗannan matsalolin a cikin jihohinmu na arewa. Saboda haka wannan shine asasi na farko, zalunci ne ya haifar da matsalar nan. Zalunci na farko da aka yi, Shine barin mutanen nan cikin jahilci. In ka bar mutum, abin da ya kamata ka koya mai na ilimi, ya san Allah farko, a zamanance san me yake yi. Na rantse maka da Allah, ran da duk ya tashi zai rama zaluncin da kamai da zai rama zalunci da zalunci, to shi kuma sai ya abin da hajji kanka sai ya shafa. Kuma wannan yanzu shine abin da ake yanzu. Da muka je Saudiya, mun fita daga ƙasa cikin garin Madina, mun je Badar. Da muka je Badar, za ka ga ƙauyuka nan a hanya. Duk ƙarancin ƙauye za a gina musu police station haɗe da fire service. Maganar wai abincin da za su ci ko wata harka ta rayuwa, wannan an yi tsarin da ɗan ƙasa bai ma kamata ya zama wannan shine matsalarsa ba. Saboda haka duk ƙarancin ƙauye an zo an musu, an sa wuta a garin, ga lafiyayyen titina. Sannan za ka samu an je an yi wani kamfani na ruwa a gaba. 'Yan ƙauyen da ke yankunan, wanda da yake buƙatar ruwa zai je a bashi ruwan roba ya dawo yana sha. To da aka tashi tsara karatu, wasu da aka lura makiyaya ne, wasu manoma ne, saboda ana ganin suna da haƙƙi na a karantar da su, gwamnati bata sa karatun daidai lokacin da ya dace da ita ba. Wallahi wasu ana sa karatun ne daidai lokacin da ya dace da su. In an gane ba za su yi karatun ba sai bayan azahar, kowa ya fita harkarsa da safe ya dawo, sai a zo bayan azahar ne lokacin karatu. In an gane sai la'asar, sai a sa bayan la'asar. In an gane gaba ɗaya ma ba za su yi karatun da rana ba sai da daddare, to lokacin gwamnati take ba malamai umarni su zo da daddare a yi musu karatun. To yanzu ka lissafa ka gani a ƙasar nan, wannan duk kuɗaɗen da ya kamata fa a irin wannan aikin a baya don a karantar da mutanen nan, don Allah ƙasar ba kuɗi ne? Amma wasu matsiyata sun kwashe kuɗin sun yi me? Sun cinye. To sannan an bar mutane haka, mutumin da bai san Allah ba, mutumin da ba karatu a zamanance, to dama wace mu'amala kake so ya maka? Babu. To wannan asasi ne na zalunci ya haifar da ita. Sannan abu na biyu ƙarƙashin wannan, mun faɗa mun ce 'yan bindigan nan sun kasu gida biyu. Akwai waɗanda asalar dama mutanen banza ne cikinsu, ɓarayi ne. Tun kafin bayyana wa'annan makaman suna tara hanya su amfani da adda da sanduna su mutane fashi. To da wannan damar ta zo sai suka ɗauki me wa'annan bindigogin da 'yan uwansu Fulani ma ba su tsira daga sharrinsu ba. Haka ne? To ba su wuce kaso 15% ba a cikinsu. Yanzu kaso 90, 85 wa'anda asalinsu mutanen kirki ne, bayan wa'ancan ɓata garin sun kwashe musu shanu sun talauta su, sai aka samu 'yan sa kai da kuma ɓata garin jami'an tsaro, sai suka yi ma wa'annan Fulanin hukunci ɗaya da wa'ancan. To sai ya zamanto al'ummar Fulani ta samu kanta cikin tsaka mai wuya. Nan an kwashe mata dukiya, mutum ya dawo babu abin da zai yi, sannan kuma an masa hukuncin cewa hukuncinsa ɗaya dawa. To wannan ya sa da yawa aka yi provoking ɗinsu, ba su niyyar ɗaukar makami ba sai suka ɗauki wa. To su waɗannan nau'in, ku fahimci wani abu, in za a shekara 100 ana rigiman nan a Najeriya, danginsu da inda suka fito, su ba sa ɗaukar su a matsayin 'yan ta'adda, suna ɗaukar su a matsayin masu kariya ne ga al'ummarsu da jinsinsu. Kai da kake zaune cikin gari, kai kake musu kallon wa 'yan ta'adda. To shi yasa muke cewa daga cikin kiran da muke, muna kira ga gwamnatin tarayya, 'yan sakan da ake kafa a jihohi, in kuna neman makanku zaman lafiya, ku al'ummar gari, wala sai kun tashi kun yi kiraye-kiraye da rubuce-rubuce cewa ya zama dole a soke su. Domin wannan ɓannar da kuke gani, ɓanna biyu muke fama da ita. Akwai ɓanna ta 'yan bindiga, sannan akwai ɓanna ta 'yan sa-kai. Balma yanzu abin da ya tabbata shine suna yin ɓannar da har ta 'yan bindigan ma ba sa yi. Tun da yanzu kafin azumi, Malam Abubakar Hassan ma da shine shugaban majalisar malamai ta Gusau Local Government, kuma na Izala ba, sabo yana cikin waɗanda suka yi wa'azi wajen ya al'ummar musulmi za ta isti'idadin shiga watan Ramadana. Amma saboda kawai ya ce 'yan sakan nan su ji tsoron Allah wajen aikinsu, suna hukunta wanda bai kamata a yi mai ba, suka zo suka sami a masallaci da la'asar ya yi alola yana karantar da ɗalibai. Ba su mai alfarma ba ya sallar la'asar, ba su bashi ya sa takalmi ba, Ba su bar shi ya sa hula ba, suka ɗauke shi suka ce je zai amsa jawabi, suka fita wajen gari suka kwantar da shi suka yanka shi. Wannan ta'addancin ko 'yan bindiga ba su taɓa wa wani malamin addini wannan ta'addancin ba sananne a jiha. Da haka yanzu 'yan ta'adda biyu muke fama da su. Akwai 'yan ta'addan da an ba su lasisin ta'addanci, su ne 'yan sa-kai. Kuma ku duba duk jihohin da aka ce an ƙaddamar da 'yan sa-kan nan, dan Allah matsalar tsaro ƙaruwa ta ko lalacewa ta yi? Ƙaruwa ta yi, ba gyaruwa ta yi ma, lalacewa ta yi. To wannan ɓangaren ya kamata a sani. Akwai ɗaya daga cikin malamai, Malam Sale, ɗan uwan Sheikh Malam Sale Almana, Malam Tukur Almana, ya ce akwai wani Bafulatani da aka kama. Ya ce wallahi lokacin da aka kama shi bai da bindiga, bai ma taɓa ganin AK-47 ba, amma saboda baƙar wahalar da ya sha, haka yana ɗaure ya sa aka je aka sayar da wasu shanu aka so AK-47 aka kawo don a yadda cewa yana da ita. Ya ce daga nan da aka yadda yana da ita, to an kashe kuɗi wajen naira miliyan 10 kafin ya fito. Haka fa ake. Duk waɗannan dalilan muna nan da su an tara irin wannan zaluncin da ake. To wannan yana daga cikin zaluncin da ya hana ƙasa zaman lafiya. Da haka muna cewa mai laifi, mai laifi ko ƙabilar kuɗi da shi, tunda Allah ya ce wa annabi wala takul lil kha'inina, wala ko kai Bahaushe ne ba za ka yi laifi mu zo mu baka ba. Amma abin da muke faɗa, abin da aka yi ma al'ummar Fulani a Najeriya, a tarihin Najeriya ba a taɓa wa wata ƙabila irin wannan zaluncin ba. Yanzu idan kana Abuja, da Allah suwaye suka taɓa haɗa yaƙin basasa a Najeriya? Me yasa yanzu kwanan nan ba an kama wata ASP ba daga Sakkwato, ta sato ƙananan yara ta taho da sunan ta police? Ita wannan matar da ta yi wannan aikin ɓannan ba tana da ƙabila da yare ba? Ya ba a ce duk inda aka ga wani ɗan ƙabilar ta ba a kashe shi saboda laifin ita ta yi? Daidai ne yanzu a hukunta duk ƙabilar ta da laifin da ta yi? To ita al'ummar Fulani yanzu ita aka yi ma wannan. To wannan shine zaluncin da muke magana cewa wannan zaluncin sai an gyara shi. Ga ɗan uwana Malam Sani Alƙasim, kwanan nan akwai yara a hannun shi da wata ta sato, ƙananan yara a ciki fa har da yarinyar da ko yaye ta ba a yi ba famfas sake sa ba. Ita wannan ministan matan, duk wannan abin da ake ma al'ummar musulmi ba shi ba ne abin da za ta tashi ta ce bari ta karɓo al'ummar musulmi ba. A'a, wannan shine farmakin da za ta kawo mana. Saboda haka muna kira zuwa ga ɓangarorin nan biyu, jama'ar gari farko kusan wannan bala'in da yake faruwa. Yanzu ita gwamnati ta fahimci cewa damuna ta sauka, ta babba da kuɗi a sai abinci a raba mutane. Akwai guraren da yawa fa abincin nan bai taɓa mutane ba. Babu wani abu yanzu da ya rage yanzu a wargaza arewacin Najeriya kakaf ɗinta. Wallahi irin wannan wutar ta rigimar ƙabilanci tsakanin Bahaushe da Bafulatani ta ci gaba da kunnuwa. So mu san wannan bala'in, kowa yana da gudunmawar da zai bayar a yanzu. Inda wutan nan bata je ba, to mu tashi mu yi iya ƙoƙarin mu kar ta je. Inda kuma ta kama, mu tashi mu je mu yi me, mu kashe ta, shine zaman lafiyar mu. Amma wallahi zira mu wannan abin ido ya ci gaba da ci, to ɗaya daga cikin illarsa in abin ya ci gaba da tafiya haka, an mana illar da ba wanda zai sake zuwa shugabanci daga arewa. Domin lokacin da ya zamanto da Bafulatani da Bahaushe kansu ya yi me, to ba wanda kuma zai sake tashi daga nan yankin ya zama shugaba a cikinmu. Shine illa mafi girma da za a yi mana. Saboda haka abu na biyu, wayannan 'yan sakan ku jama'ar gari, tunda illarsu da ɓannarsu ta bayyana, to kuna da gudunmawar da za ku bayar wajen a yi me, a soke su. Gwamnatin tarayya ta nemi wasu hanyoyi. Sannan magana ta ƙarshe, ai a baya da na yi rantsuwa da Allah, wasu suna ganin kaman ku wasa ne. Abinda na sani kai baka san shi ba ne. Shi yasa ina rantse muku da Allah, duk wanda ya ce maka wai yana ganin ba za a dawo sai an zauna a ko gwamnan Katsina da aka yi fira da shi a Arise TV kwanan nan, ai ya faɗa ya ce zalunci ne haifar da matsalar nan. Zaluntar al'ummar Fulani aka yi. Idan an zalunce ka, farko me ya kamata a yi? A baka haƙuri. Sai to kuma baka haƙurin zai yi ne ba sai an zauna da kai ba? Sai an zauna da kai sannan za a baka haƙuri. Ga malam nan a zaune, shi nake jin yana ba da labari ce akwai wani Bafulatani a jihar Zamfara yana da arziki.
Duk shekara idan ya tashi fitar da zakka, yakan ba kwamitin zakka da waƙafi sanuwa ta kai 40. Amma akwai ƙauyen da ya fita, suna ganin shi a mota da mutane, alamar mutum ne mai rufin asiri, mai arziki, amma aka kashe shi, aka kashe wanda ke tare da shi, sannan aka haɗa su aka ƙona motar. Wannan dalilin ya sa 'ya'yan shi suka ce su kuma garin da aka yi wa babansu wannan, wallahi garin su ya tashi. To irin wannan fa zaluncin fa shi ya haɗu. To in baka san yadda abubuwa suke faruwa ma ba za to irin wanda aka yi ma irin wannan zaluncin, aka kashe mahaifinsa ta irin wannan hanyar, kai kana ganin cewa wannan familin duk yawansu in wani ya mutu wani ba tashi zai ba? Eh, saboda dan su wasu ɗauka cewa ta'addanci suke ba, abinda suka ɗauka zalunci aka yi musu. Me suke yi? Ramuwa suke yi. To sai mun fahimci matsalolin nan fa a haka suke faruwa fa. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace. A yi haƙuri, na wuce awa ɗaya a karmakallahu, a yi haƙuri. Abin da na faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda kuma ne kuskure Allah ka yafe mana. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdi, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jazakumullahu khairan. Duka ka cire gaba ɗaya. To, Allahu akbar. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. To, muna godiya Allah da ya kama wannan ainihin lokaci a ƙarshen lacca wanda babban malami Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunna, shugaban mu'assasa ta ainihin Ashabatul Kiram da ke Kaduna, ya gabatar a nan Masjidu Abizal Gifari da ke cikin Garki, unguwar Garki, tsakiyar birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Wato malam kamar kar ya bar wannan magana, mu ci gaba da yinta har asuba. To amma lokacin sallah ya yi, dole mu tsaya haka, shi ma karan kan sai ya je ya tsaya, kuma in Allah ya da ba dadewa malam zai sake dawowa. Wato irin waɗannan bayanai da suke hitowa daga bakin malam suna taimakawa su raye da zukata, kuma idan aka samu zukatan al'umma to an samu al'umma gaba ɗaya. Wato abubuwa guda biyu da malam tattauna a kansu sun bani mamaki ƙwarai da gaske. Na farko shine tufi ɗin da ya ɗauko, wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Wannan kalma wato bai yi tsammanin a yi istinbadin abubuwa da yawa akan ta haka ba, amma sai gashi ya tattaro abubuwa da yawa. Idan muku manta ba, mun sha hudubobi a wannan masallaci da faɗakarwa akan abin da shahi kishin ƙasa, kuma wurare da yawa na ta bayanai akan sha'anin kishin ƙasa, saboda la'akari da shugabanni, cewa mun fahimci shugabanninmu wato ba sa kishin ƙasa, ba sa kishinmu, ba ruwansu da mu. Yawa mu yadda ka san ragunan turka ne a gare su da shanun turka, in sun ga dama su ba mu harawa, su ba mu ruwa, in sun ga dama su ƙyale mu, in sun ga dama su sai, in sun ga dama su kama su yanka. Yadda ka san ana kiwon dabbobi, haka 'yan siyasa suka maishe mu, wasu daga cikinsu, ko in ce mafi yawansu, ba kishin ƙasa. Don haka aka bar mu cikin bala'i. Sai ga malam cikin bayaninsa, rashin kishin ƙasar nan yana nan haga malamai ashe. Idan kun lura da maganar cewa rashin kishin ƙasa ya shahi hada malamai, kuma haka ne, domin Shehu Usman bin Fodiyo, Allah ji kansa, ba waɗanda suka wahala shi in ba malaman fada ba. Wannan kowa karanta tarihin Shehu ya sani, malamai ne masu Izziya da Risala da Muhtasar da su Lawali da Sani ɗin nan da aka faɗa, su ne suka wahal da shi, suka ba da miyagun fatawoyi. Kun ji hadda wani mai raƙumi, shi ma ya zo ya ba da ya gwada rashin kishin ƙasa, ya wahalar kuma ya haddasa bala'i. To muna fata Allah subhanahu wataala ya sauka muna. Da haka mu abin nake kira ga malam, gaskiya a dinga yayata wannan qadiyya ta magana batun kishin ƙasar nan, domin tabbas Wato topic ne da ba a mai da hankali a kansa ba. Na yi irin wannan faɗakarwa a markazu al'imam Bukhari, faɗakarwa da nakan yi da asuba kafin mu sa karatun tajawidi a wurin. Lokacin da muka je karatu, sai muka samu wani yaro matashi ya ce, wannan topic daga ina ka samo shi? Akwai wani magabaci daga cikin magabata da ya hito da wannan topic mai sunan kishin ƙasa? Na ka kawo mashi ayoyi da hadisai da yadda manzon Allah yake wa yayi wa Madina addu'a, da yadda Annabi Ibrahimu alayhi salamu yawa Makka addu'a, duka na ka kawo mashi. Na ce ka je ka bincika. Ya je bincika, wani wata ya dace, mal na bincika ban ga wani magabaci ba, haka ba magabaci. Sai na so in yi hushi a lokacin da Allah ya sami na dan toshi. Na ce, shin wai ana nihin ita salafiyan nan ba ka da dama ka iya fassara aya sai wani sahabi ya fassara ta? Shin salafiya ta kalidanci ne ko mazhaba ce ta ilimi? Na ce akwai ka'idodi na fassara da salafiya. Fassara ta salafiya dai abu ne wanda ya tara musalul hadisi, usul fiqihi, ilmu kaza, ilmu kaza, ilmu kaza. Shine za a tafarki ne, ba ta kalidanci ba ne. Na kawo misali ce tafsirin da Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo yake yi, ai da yawa tafsirin nashi ne na kanshi, yana ɗaɗɗaukowa ne shi ma ya nashi, saboda a kullum aka ɗauko alƙur'ani to akwai buƙata a fassara mutane sabuwar fassara. Yawwa, amma da manhajin ne ake fassarawa. To kaga na samu challenge daga 'yan uwa matasa cewa kamar bid'a ce a ce kishin ƙasa. Kuma dalilin wannan shine wani lafazi ne da ya zo, ko kuma in ce wani abu da aka danganta kan hadisi, hubbul watani min iman, sai aka ce hadisi ne, sai aka rashin sa'a bai inganta ya zama hadisi ba. To daga sai aka kashe topic din. Amma babu shakka wato kishin ƙasa abu ne babba kenan. Malam ya ce mana Allah tabaraka wa ta'ala kansa yana kishin ƙasa, domin dalilan da malam ya kawo ne da Allah subhanahu wa ta'ala shimfida ƙasar, da kuma yaban da yake a ƙasar, da kuma hana kada ya barna a cikinta, ba sai an ce maka Allah yana kishinta ba, in dai kana da lahiyayyen hankali. Yawwa, da kuma hatta ma ciyawa, banka wuta a gon abin a gandun daji da sauransu, da sare bishiyoyi da sauransu, duka wannan abubuwa suna nuna maka mahimmancin ita ƙasa, kishin ƙasa da kishin al'umma. Da haka muna kira ga su malam, don Allah a dinga warewa dan al'umma son ƙasarsu ya shiga. Yanzu na tabbatar da cewa da akwai ƙosai da ake sauwa daga China ko daga abun ga da zahinsa, ko kunu ko koko, wallahi tallahi da an daina sayan kokon Najeriya da ƙosan Najeriya, saboda yadda aka cire muna ƙauna ƙasarmu. Yanzu ka kalla wai abin da ake yi yanzu, wai idan mutum ana son a yabi gidan da ya gina, ana son a yabi gidan, a yabe shi cewa ya gina katafa da gida, za a ce duk abun da ke cikin gidan na waje ne. Wai yanzu wai shikenan, yanzu yayi ƙoƙari kenan. To na rantsi da Allah, da ka je ka sawo kaya a Dubai ko wani wuri ka zo ka gini anan, ƙara ka je Fatakwal ka sawo su. Ba dai can ba da wajen Inyamurai, wallahi ya fi sauƙi, domin idan kai musu cinaki, alal aƙalla za su samu abinci su tsaya a ƙasarsu, su rabu da ku kowala a ƙasarku. Amma in ba su da abinci, na suka yo wajen ku suka yo. Saboda haka ba mu kishin ƙasarmu, ba mu son ƙasarmu, an samu na ƙyamar ƙasarmu, an samu na ba mu son komai na ƙasarmu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala taimake mu. Yanzu abu ya kai fa hatta fa yan abin gidan biredi daga China an zo ana buɗe gidan biredi. Yan China jajayi suna gina, suna buɗe gidan biredi. Gidan bulo yanzu an kai akwai gidan bulo na yan China Abuja fa. Buga bulo fa, bulo wanga bulo. Wace riba bulo yake da shi takamama, amma sun buɗa abubuwa. Yanzu gashi nan ma kasuwa na tuwahi a Kano, yan Kanawa sun fara ihu, yan China suna neman gaba ɗaya su kwashe kasuwancin wanda za a zana a kasa falle falle fa. Saboda mun ƙi ƙasarmu, ba mu son ƙasarmu, ba mu buƙatar komai. Maka bayanin arziki na duniya da ya shimfiɗa a bisa duniya, sai ka ce Najeriya yake nuhi kawai, domin mu kaɗai ne Allah ya ba mu duk abin da Allah ya ambata a cikin littafin Allah. Duk wani arziki da Allah ya faɗa a cikin ƙasa, to mu kaɗai ne idan aka lalaba za mu ce muna da shi.
Amma wallahi ƙasashe da yawa ba su da shi nan. Su ma karanka su ai sai da aka cire musu kishin ƙasar, sannan rashin kishin ƙasar ya same su, sannan aka waye gari al'amuran da suka lalace. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu shine da ya taɓo akan abin da ya shahi zaluncin da aka wa Fulani. Shi wannan topic na yi mamaki yadda malam ya san abubuwan nan da yawa. Na yi mamaki, duk da dai mai bincike ba za ka yi mamaki abin da zai iya ganowa ba. Babu shakka ni dai na ƙi jinin ɓarna, ba na son ɓarnar da Hillani suke yi, ba ni kuma son ɓarnar da 'yan sa kai ke masu. Amma mu ne wa shahida shahidun min ahliha, domin mu gidanmu da Gusau, daga gidanmu zuwa Gusau mil 9 ne, daga riganmu zuwa Gusau mil 9 ne. Kuma idan dare ya yi da hasken wutar Gusau muke hira. In muka yi to abinan ƙofa sai mun rufe ɗaki, hasken wutar Gusau ya haskake ainihin ƙofa. Lokacin kusan ba a ɗauke wuta. Shekaru suka wuce, lokacin muna rugage, kamar shekara 50 suka wuce zuwa sama, da hasken wutar Gusau. Amma family ɗin gidanmu kaf, family ɗinmu ba ko ɗaya wanda ya iya turanci, har ni ban iya turanci ba har yanzu. Mil 9, amma ba mu san makaranta ba. Kuma karatun da na yi ni ubana ya koyar da ni. Sannan sai ƙauyen da muka kawo niƙa, muna zuwa muna sayan manja da gishiri da kanwa da ƙira idan kuɗa fartanya. Dan ƙauyen mu shine nan ne muka karatun mu da karatun mahaifina. Mahaifina karanta da ni, amma dai magana boko ba mu san shi ba a rigagen mu, ba mu san shi ba. Amma kuma birnin din namu, babban birnin, mil 9 ne, ƙasa muke zuwa Gusau mu dawo, mu ciyo kasuwa ƙasa. In mun tashi jan awaki ko shanu za mu kora, ƙasa muke zuwa. To in dai mu da muke kusa da gari ba mu samu adalci ba na mu samu karatun boko, kuma gani ina rayuwa a yanzu. In dai mu da muke kusa da gari ba mu samu adalcin mu samu karatun boko ba da muke zuwa mu ciyo kasuwa mu dawo, to mi za ka ciya ga mutane suke ɗan Gulbi ko ɗan Sadau ko ɗan Kurmi ko Kuyan Bana ko Burwai? Ranar na ji malam yana magana, wata tsohuwa tana magana, tsohuwar na aka ce wai hanyar rijiyar Tsakar Dawa take. Ai ita rijiyar Tsakar Dawa ne idan shekara 5 muka koma cikinta, dajin rijiyar Tsakar Dawa, lokacin da muka sa akwai zaki, akwai kura. Wannan tsohuwar da ta zo da yana yara tana cin ganyen dankali nan, to area mu take, a cikin area mu ne, filanin area mu ne. To kaga mu muka ga zalunci ƙarara. Illa iyaka fatan mu shine wannan jawabai da malam yake ya ci gaba da yi, kuma mu ma insha Allah ta'ala za mu ci gaba da yin su, kuma gwamnati ta ji. Kuma alhamdulillahi taimakon da Allah ya wa wannan gwamnati, yarda da cewa a sulhunta. Dan ni ina sane ga dai yadda na san zuriyarmu da kuma yadda na san ramuka da daji da nisan duniya a cikin dokar daji, ba na tsammanin yaƙin nan zai yiwu, ko da ana yi da gaske zai yi wuya. Wallahi ba su yaƙuwa. Kuma ko da da sandar su ma, to soja ce zai ya yaƙe su da sandar su ma zai yi wahala, da sandar su ma zai yi wahala. Saboda Allah gata malam, akwai inda za ka yi tafiya kilomita 100, 150, gulabe ne za ka dinga tsallaka, babu gada. Da an yi ruwan shikka mota ba ta sake zuwa wajen, sai kuma baɗi. To ka gaya min wace hanya za a bi a yaƙo waɗannan mutanen? Kuma a cikin tsaunuka suke, a cikin duwatsu suke, a cikin ramuka suke, inda da akwai zaki akwai ramukan kura, a can suka shiga suka sa sansanin su. Saboda haka yana da wahala a yaƙe su. Yaƙin ba zai yiwu ba ne, ba su yaƙuwa. Sannan balantana kuma su ma in wuta ce suna da ita, ba wani abin da ya rage illa kawai a je a sulhunta, shi kawai ne magani. To kuma babu shakka 'yan sa kai, to cutar da suka yi mana ba ta da iyaka. Ni nan ina da ɗa sunansa Buba, na sha faɗa a masallacin nan, ya yi shurin masaki da 'yan sa kai na Biya Buki. Biya Buki ƙauye ne a cikin yankin Tsahe, Tsahe abin a cikin yankin Tsahe ne, Tsahe Local Government, Biya Buki. 'Yan sa kan Biya Buki su suka zo suka kama yaron nan, suka yanka shi, suka sha jinin shi. Suka ce ba su taɓa shan jinin Bafulatani mai garɗi ba Irin na Buba. Buba ɗin ɗiyar uwarsa sunanta Manga. Manga ɗin babanta sunansa Sambo, da Sambo ɗin da mahaifiyata mamansu guda. Kaga ɗana ne. Da ƙarshe 'yan sa kai suka hana shi babansa, shi ne mawakilin sarkin Fulani a nan ruganmu, ya tashi ya koma Gusau. 'Yan sa kai suka hana mu zama, barayi suka hana mu zama. Duk wani Fulani ne yake cikin daji, ko dai ya ɗauki bindiga ko kuma 'yan sa kai su kashe shi. In bai ɗauki bindiga ba, barayi za su ce ɗan sa kai ne, su halaka shi. Idan ya ɗauki bindiga shikenan, in bai ɗauki bindiga ba, labudda ne an ya kuna bai da ƙausai ne, ko dai 'yan sa kai su halaka. Ga gani yanzu ƙauna ta uwa ɗaya uba ɗaya, sunanta Balaraba. Aka kore su daga rigarsu, suka dawo bayan banki, da ƙarshe suka koma 'yan Doto. Yan rage saura 'yan saniyar ta guda tal a cikin garin 'yan Doto. Aka je aka baza, aka kame saniyar, aka yi gaba da ita. Da bala'i ya kai bala'i, da aka shiga 'yan Doton aka hito da ita, ta hito tana neman gudu, barayi suka tare ta nan, suka sa mata bindiga ga kunne, ga kunne suka sa mata bindiga. Barayi suka ce mata lallai lallai za su da ita. Allah ya taimake ta, yi dubara ta faɗi, ta ce mata lahiya. Suka ga za ta bata wasu lokaci, Allah kuma bai nufe shi da wahala ba, suka bata tahiyarta. Ta sha da ƙyar a hannun barayi. Amma da ta hito za ta zo Abuja wajena, 'yan sa kan jihar Katsina suka tare ta a Yankara, suka ce wannan Bafulatana ce, domin baka ce. Suka ce wannan Bafulatana ce, suka fidda ita, suka fara tafiya da ita ne su cewa za su yanka ta. Aka sake duba, aka ga wata Bakatsina, wata Bafulatana, ita Bakatsina ce, ita ma aka yi da ita. Suka zo suka ce wa'annan dai su namu ne, ku ku zauna ku, wai Hausawa ne. Yan sa kan jihar Katsina suka je, wallahi ta hito babu kuɗi, haka dai sani Allah sani ma'aiki, aka samu aka bibbiya naira 10,000 goma, sannan aka ce su dawo cikin mota. Aka da na zo sai na yi jiya ta saboda tsoro da ya kama ta. Ka kalli wanda barawo ya samu bindiga ga kunne zai halakawa, ita ce kuma ta zo kuma wai ɗan saka yake neman shi, kuma yana tuhumar ta barawo ne ya ce za ta kai ma wai za ta kai ma ainihin barayi abin. To saboda haka lamarin malam, in ka fara faɗa ƙarshen ta ma zan iya fushi in fara zage-zage kawai, in ban magana shi yafi sauƙi. Amma bakin cikin da Bafulatani yake fuskanta wallahi ba ƙarami ba ne. Ni dai mun ƙi jinin barnan ne, shi yasa kaga na daɗe ma ban yi magana akan mutum sulhin nan ba, da kuma ainihin irin yadda na ga Mutawalla ya wahala a wajen sulhin, ba a samu nasara ba. Daga bayan malam ya fahimtar da mu da sauran jama'a, muka bin cewa to al'amarin dai la ya ta'atal alqitalu, qitalu bai zai yiwu ba kawai illa a zo a yi musalaha. Kuma alhamdulillah an fara fahimta a hankali a hankali, muna ganin insha Allah ta'ala za a samu sauƙi. Malam, Allah ya maka albarka, Allah ma kyakkyawan sakamako da alkhairi. Muna godiya ga ainihin Malam Ibrahim Aliyu Kaduna, babban na'ibi, a na'ibul awwal ko al-imamul awwal, sannan da kuma babban malamin mu jikan Shehu Malam Jamilu Usman, gashi nan shine mai bin Malam Ibrahim. Ina Malamin Awaye ya zo? Malam Awaye bai zo ba ko? To wa'annan su ne limaman Juma'a da suke taimakawa. Wa'annan yaran da ka gani mallan, don Allah ya masu addu'a ta alkhairi. Dan wallahi tallahi na yi wata kusan 3 ko 6 ma ban zo masallacin nan ba, su suke komai. Kuma kaga hatta zo wannan taga Malam Ibrahim ne, shi yake da wannan ƙoƙari. Shi yasa ake son matasa, wato innahum fityatun amanu bi rabbihim fazidnahum hudi. Yara ne matasa suna nan da yawa, ga mahadatan Qur'ani nan gashi nan kusa da kai. Malami, sunanka da Allah? Malama yau Malam Khamis. Ga sunan dai dukkan matasa mahadatan Alqur'ani, ga ma'alarama nan, shi wancan ma dan musabaka ne, ya sha gwabza. Ga ainihin barista suna nan da yawa, duk na mamance su saboda abubuwa sun yawa. Kuma ga matsalar masara ɗin nan, kakan ta yi tsada. Yawa suna nan da yawa wallahi. Ga dattijo mu Malam koya abu sunan shi da Allah, Sheikh Alhaji Dan Iya. Sunan ne ban son in fara dan kada in kuskure. Yawa, na'am, yawa ga dattibe can baya duka dattibe. Ah, kai ashe shugaban malamai na nan, bari mu yi istighfari. Malam, zo ka gaisa da malam kafin in ba Malam Ibrahim sifika. Bismillah, bismillah. Shine shugaban majalisar malamai ta Garki ƙarƙashin Jama'atu Izalatul Biɗa Iqamatus Sunna. Eh, Kwarai. Eh, Matashi, duk matasa ne, duk matasa ne, duk masallacin na matasa ne gaba ɗaya.
Matashin ko?
Shine shugaban musulman malamai na Garki gaba ɗaya. Mu nan duk muna ƙarƙashin sa ne gaba ɗaya. Kwarai, kuma shi ma suna cikin wanda suka sha wahala, domin shi wannan da ka gani dan Birnin Magaji ne a Zamfara, dan Birnin Magaji, don haka suna cikin wanda suke shan gashi kowane iri kuwa. To muna fata Allah taimake mu, masha Allah.
An gama illa an yakuna amran. Shi Allah shiga ta wala ai san me zan ce ba.
To kafin Malam Ibrahim yi magana, maganar da malam yi ta maganar sulhu, cewa an yi ya a baya, wannan yana daga cikin abin da wasu ke cewa wai sau nawa ana yin sulhu da su sulhu bai ba. Ina so ku fahimci wani abu. Duk inda aka yi sulhu da sunan sulhu, babu inda aka yi sulhu da ma'anan sulhu. Saboda akwai tambaya guda uku da na yi ta yi kuma har yanzu ba wanda ya iya ban amsa. Duk in aka ce an yi sulhu, akwai condition na sulhu. Me condition ɗin sulhu? Ɗaya kenan. Da aka saka condition ɗin za a yi sulhu tsakanin gwamnati da su, shin gwamnati ta cika nata sharaɗin su suka karya, ko sun cika gwamnati ta karya, ko akwai inda suka karya, akwai inda gwamnati ta karya? Sana abu na huɗu, a duk inda aka ce muku an yi sulhun nan, wani malaman addini aka ɗauka su ne jagororin sulhu? Ku je ku tambaya ku ji.
Gwamnatin bata cika alƙawarin ba na farko kenan ne.
Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Bahaushe yana cewa mai na gaba baya gabata. Kasancewar malam ya riga yi magana, gaskiya ban so in ma yi wani abin nan ba. Duk wanda yake bibiyan karatuka da ake yi a nan, musamman darussan da nake gabatarwa da suka shafi wannan matsala, wasu abubuwan za mu ji maimai ne, kamar mun haɗa baki ne da malam. Haka ne ko? To babu ko shakka har ya zo nan ina tambaye shi bakin ƙofa, ban san me zan tattauna ba, wato me zai tattauna ba. Wannan yana gwada mana ita gaskiya guda ɗaya ce, ko ina ka je ita ce gaskiya. Me yake so ya tattauna ban sani ba. A'a, ya zo da wannan maudu'in ne ya dace da abin da muke yawan magana nan. Babu ko shakka tunda Allah ta'ala ya yi mana wato ‘yan uba maƙiya, Allah ta'ala kuma ya ce wala ya zaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Ba za su gushe ba suna yaƙar ku. Wannan bishattal wasa'il, hanya daban-daban. Mu duba wancan littafi ɗan ƙarami, ma huwa sababu takhallufil muslimina wa da'fihim ba'da al-quwwati allati kanu alaiha. A ƙarƙashin wannan ya kawo ayan nan, wa iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayli turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Idan ka dubi bayanan da yayi, to akwai abin da zai haska maka wanda zaka gane daga ina aka fito kuma ina ake kuma ina aka dosa. Wannan abin da yake faruwa a yau ba kawai ya faru ba ne haka nan, a'a, shiryo shi ake yi. Kamar yadda malam ya bayani cewa zalunci ne da aka yi ta yi, kuma an yi zalunci ne da gangan don ya haifar da wannan sakamakon. Zaluncin da ake wa Fulanin an yi ne da gangan. Duk wanda ya rayu yana da shekaru inda ya san harkar ƙauye, Fulani sukan yi ɓarna a gona, maimakon a yi musu hukunci daidai abin da suka yi, sai a cinye shanun Bafulatani. Duk wanda zai ji tsoron Allah ya faɗi gaskiya san haka ne. Bafulatani ya zo kotu, sai a zaunar da shi can a bashi kuli-kuli da ƙosai, a ce ai alƙali ya ce kaza, bai ma da mutuncin ganin alƙalin, bai da darajar ganin alƙali, shi bai ma san me ake yi ba. An dai zaunar da shi can an bashi ɗan ƙosai da biredi. In ya gama zama a ce to da yamma ka koma gida ka koro shanu biyu ka kawo mai gari ko ka kawo mai kaza. Haka ake yi. Zalunci ba dare ba rana, kuma ba a da niyyar denawa. To shi ɗan adam idan ka ƙure shi, to idan ya waiwayo gare ka ba ta kyau. Duk da cewa ba wani mutum a duniya mai jin tsoron Allah da zai iya barrara abin da Fulani suke a yau. Ina nufin waɗanda suka ɗau makami, su ma suna wuce makiɗi da me Da rawa, don ba haka ya kamata ba. Fa in aqabatum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi. Idan an muku wata barna, ku rama daidai irin yadda aka yi muku, inda kun yi haƙuri zai fi. Wannan ayar da nake kawowa, su Fulanin sun santa? Hatta Turji da yake kawo aya, ai yana jan aya tana jin shi. Ba haka ba ne? Bi ma'ana, wannan maganar da ake cewa karama daidai abin da ake maka, sun sani? Ba su sani ba. Babu ko shakka, Bafulatani da Bahaushe a dai arewacin Najeriya ba su san cewa su daban suke ba, sai da aka samu al'ayadi alkharijiya, hannun waje ya duba, aka zauna aka yi da mu, wane ne yake da ciwon jahilci, wane ne wanda aka danne shi, domin zalunci da danniya aƙibarsa ba ta zuwa da kyau. To sai suka ce wannan idan muka yi amfani da shi za mu iya cimma abin da muke so. Shi yasa a wancan littafi suka ce laqad bazalna khilafa baina kulli wahidin wa ghairihi fi jami'i aghrad al-umamiyyin shakhsiyati wal qawmiyya. Suka ce bi nashri ta'assubati diniyati wal qabaliyati. Hanya biyu suka biyo wajen wargaza mu. Sun sanya mana ta'assubancin addini da na kabilanci. Aka ce kwana nawa kuka ci wannan nasara? Suka ce a'a, ba sauri muke ba, khilala 20 karnan. Mun ɗauki ƙarni 20 muna aikin a hankali a hankali. Mai shuka dabino dan ya ci ai bai shirya ba, ko ba haka ba? Suka ce khilala 20 karnan. Don haka an wayi gari sun cimma abin da suke so. Nan gaba abin da ke zuwa, idan ba mu tashi tsaye ba, mu ma ya fi na yanzu muni. Ni dai ban san wani mutum ba, ko da cikin malamai a nan Najeriya, wanda ya ɗauki rigar baƙin jini ya ɗora wa kansa kamar shi Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah. Wanda ya ɗau rigar baƙin jini ya ɗora wa kansa, abinda kowa yake gudun ya yi magana a kai, kada a zage shi, wai kada ya ɓata masirarsa da awiya, kada ya samu matsala da gwamnati, ko kada ya samu matsala da wata ƙabila, ko kada ya samu matsala da wasu mutane. Don haka sai ya ja bakin shi ya shiru, shi ga hakimu wanda ya iya hikima wazi. Wannan kuma nifaƙu ne, ba hikima ba ce, munafunci ne. Ba hikima ba ce, munafunci ne. A wayi gari ga barna kuna gani, kuna malamai, kuna masana Allah, ku yi shiru. Akwai yau wanda yana da ikon ganin shugaban ƙasa, kuma in ya ce wa shugaban, ina nufin cikin malamai fa, in ya ce shugaban ƙasa, mun goyi bayan a rungumi sulhu, wallahi za a ɗaga masa a saurare shi, don matsayinsa ya kai a saurare shi. Amma idan ya je wajen shugaban ƙasa, magana yake na shi mai zai samu ya tara wa 'ya'yansa. Wannan ita ce matsalar da ake ciki yanzu. Akwai malamin da garinsu bai rikice ba, garinsu bai rikice ba. Mu muna cikin wanda abin ya shafe mu, ya shafe mu. Me yasa muke cewa ya shafe mu? Yanzu haka da nake magana, mahaifina da mahaifiyata dukkansu 'yan jihar Katsina ne, kuma kabiran an kabirin. Mahaifina daga Ruga yake, ba Fulatanin Ruga ne. Yauwa, in sai ma ka ce Ali ɗan Fulani a gani, ko ba haka ba? Amma kai da aka haife ni tsakiyar Kaduna, za ka ban da wata alaka da Fulani, saboda tsakiyar birni aka haife ni. Yau idan na je gida Katsina, kawuna da ya rage da rayuwa, uwa ɗaya uba ɗaya ke da mahaifiyata, sai dai ina hotel ko ina wani wuri cikin birnin Katsina, don danginmu suna na ƙofar ƙaura, sai a je a gaya mai cewa na zo, sai ya baro ya zo mu gaisa, don in na shiga wannan gurin an samu matsala. Ƙauyen mahaifiyata kenan. Yana cikin inda da in na je na same shi zan kwanta cikin bukka, iska yana buga ni mai daɗi, mu kwana hira. Kawuna ne, mu kwana hira. Amma yanzu ba ta yiwuwa, sai dai ya zo inda nake.
Saboda za a dafe ka.
Cewa yake yi ga saƙo a faɗa mu kada in kuskura in shigo nan wurin. Na ko shiga wurin da mota, na kwana da mota ta a wurin. Ƙauyen ana kashe kuɗin Najeriya, ana kashe kuɗin Nijar. Za a kashe kuɗin Najeriya kuma za a kashe kuɗin Nijar. Ana zo na lafiya, za a ga sojojin Najeriya, za a ga na Nijar, za a ga 'yan sandan nan da na nan. Amma yanzu malam ko kusa da gurin ban iya zuwa.
Haka dangina suna wuraren da ba wato abin da ya shafe mu. Bahaushe na ce in gemun ɗan uwanka ya kama da wuta ka shafa mana ka me? Ba haka ba ne, ka taya shi a kashe. Shafa ruwa? Wala. Ka shafa ruwan, amfani mai za a samu? Ba amfani. Wallahi jama'a, wannan fitinar da shi wannan bawan Allah Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunna ya tsaya ba dare ba rana, ya shiga nan ya fita nan ya faɗi nan ya tashi nan. To wallahi ina mai tabbatar muku shi karan kansa Allah kaɗai san wahalar da yake sha kan wannan matsala. Kuma a iya sani na da shi bai da wata maslaha tashi wanda ita yake so ya cimma tashi, a magana ce ta ƙauna al'ummarsa da ƙaunar ƙasarsa. Da haka muke kira ga sauran ɗaliban ilimi da duk wanda Allah ta'ala ya bashi dama yana gabatar da wa'azi, wannan ƙadiyya mu sanya ta a gaban idanunmu. Tana daga cikin abin da za ta taimake mu al'ummar mu ta fito daga cikin wannan masifa da aka tsoma mu a ciki. Yau an wayi gari akwai hanyoyin da an soke su a Katsina, bi ma'ana gwamnati ta hana bi, ta rufe hanyoyin. To ku da kuka ce kuna iyawa, mun ga wasu gwamnoni da suke ta cika baki, gwamnoni da suka yi ta cika baki, duk da sun yi taraju'i alhamdulillah, suna cika baki cewa za a gama da 'yan bindiga. Wallahi da fahimta ta shine duk a kashe Fulani don dai a zauna lafiya. Sai daga baya na lura wannan fahimta kuskure ce, sakamakon faɗakarwa da kuma yadda al'amari ke juyawa. Idan da wata hanya da za a yi sulhi a zauna lafiya, muna fatar a lalubo wannan hanya domin a samu a zauna lafiya. Daga ƙarshe, ɗaliban ilimi, inda Allah ya sa za ku iya kaiwa, ku rage sa'a wahida, ku rage lokacin da kuke neman kuɗi da ƙur'aninku, ku ba da shi ƙauyuka, a karantar da ilimi a ƙauyuka. Idan ba haka muka yi ba, jahilci yawa a ƙauyuka. To yanda aka yi wa Andalus diran mikiya rana ɗaya aka kashe duk malamai da duk wanda aka kashe, ku duba tarihi, haka za a zo a yi wa 'yan birni. Dole ne a tashi tsaye a shiga ƙauyuka a yi abin da ake iyawa wajen ganin an kawo ainihin gyara. Kamar yadda muka saba wannan karambani lokaci bayan lokaci, insha Allah ta'ala malam zai dawo garin nan ba kamar yadda muka ji, za mu sake baza koma ake cewa ko wurin ganin in ya dawo mu ga yadda za a yi ya dawo wannan masallaci. Domin a akar makalla wannan masallaci na daga cikin masallatan da muke shaida masa duk lokacin da aka sa karatu za a zo a zauna a saurara a yi haƙuri. Kamar yadda aka daɗe yau, to ko karatun yau da kullum aka daɗe, to alhamdulillahi al'umma suna yin haƙuri. Kuma wannan falala ce ta Allah, zalika fadlullahi yu'tihi man yasha'u. Don haka insha Allah in malam ya dawo za mu yi iya bakin ƙoƙarin wurin ganin ya zo ya ba da karatu daga shi da sauran duk malamai da suke zuwa. Muna roƙon Allah ta'ala abin da malam ya karantar da mu, Allah ya tabbatar man da shi cikin zukata, ya ba mu ikon aiki da shi. Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Wannan ƙasa ta mu Najeriya, Allah ya zaunar da mu lafiya. Allah ya zaunar da mu lafiya. Wannan fitintunu da suke faruwa a ƙasar nan, Allah muke roƙo ya kawo hanyar da za a warware su. Allah ta'ala ya sanya mana natsuwa, ya sanya mana sanyi a cikin zuciya. Allah ya kawo mana mafita. Allah ya zaunar da mu lafiya. Waɗanda suke neman ƙasar nan da sharri, ko mun san su ko ba mu san su ba, in masu gyaruwa ne Allah ya gyara su. Idan ba masu gyaruwa ba ne, Allah muke roƙo ya mana maganin su. Allah ka zaunar da ƙasar nan lafiya. Muna roƙon Allah ta'ala ya mai da malam gida lafiya cikin iyalinsa cikin aminci. Allah ta'ala muke roƙo ya tsare shi. Allah muke roƙo ya bashi kariya ta inda yake zato da inda baya tsammani. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.